Minha wa ma battan. Ko sai ce me? Haka ne? To daga ƙarshe sai ce zalikum bi wasakum bihi la'allakum taqilun. To aya ta ce kar ku kashe ƴaƴanku, suka ce mun ji ya Rasulullah, zina dai ba ma yi, dama tun ajaliya ba ma yi. Kar ku kashe ƴaƴanku. Wannan aya ta ce kar ku kashe su dan tsoron talauci. Ita ko wannan aya bata ce talauci ba, ta ce wala taqtulu wala taqtulna auladakum. Nan kuma sai ce wala taqtulu auladakum min imlaq, dan tsoron talauci. Ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Saboda a wannan lokaci idan ƴaƴa sun musu ya kashe su suke yi, musamman ƴaƴa mata da ba sa son su. Sai annabi ya ce kar ku yi haka. Wannan aya kuma sai ta faɗi dalili cewa idan ba ku kashe sun ba, Allah shine ke azurta ku ku da ƴaƴan. To yanzu ya ake ciki? To yanzu ba kisa muke musu ba ta makami, a'a kisan tsaye muke ma 'ya'yanmu. Menene kisan tsaye? Shine barin 'ya'yan a zubo su kara zube suna yawo a titi babu mafaɗi. Babu mafaɗi, haka yaranmu suke yawo a titi a yau. Ba su san ma ya za su taimaka ma kansu bare su taimaka ma iyayensu. Haka yaran suke yawo a yau. Muna alfahari da yawan 'ya'yan amma na banza. Saboda duk wani ta'addanci a yau da shiriri ta za ga yaranmu ne a gaba. Yaranmu ne a gaba. Wannan ita ce asalin kisan tsaye da za ku iya mai 'ya'yanku, shine ku haramta musu tarbiyya da ilimi. Kisan tsaye kenan, ka kashe yaronka a tsaye, ka hana shi tarbiyya, ka hana shi karatu. Wannan kisan ya fi wancan kisan da makami wallahi. Domin wancan in an kashe shi da makami ya tafi kenan, shi kenan. Wannan kan in an bar shi ya zama liability cikin al'umma, ya zama bala'i. Saboda idan ya tashi cutarwa ba zai cutar da kai kai kaɗai ba, zai cutar da duk jama'a. Shine kisan tsaye da muke da 'ya'yanmu na haramta musu tarbiyya da karatu. Ka duba ya ma yau a yau da suke yawo a titi, ba su san girman na gaba da su ba, ba su san darajar na gaba da su ba, ba su san darajar. Yau yaro za ka haife shi a gidanka bai san ma ya gaishe ka ya ce ina kwana ba, babu wannan magana. Gida nawa ne za ka shiga cewa ka ga yara yanzu sun taso su zo gaban baban su ce ina kwana, su zo gaban mama su ce ina kwana. Yara nawa ne suke iya wannan yau? Ba sa yi. Saboda me yasa ba a koya musu ba? Ba ku koya ma yaran su taimake ku ba a lokacin da suke tasawa, ku ba su sana'a, ku nuna musu cewa sana'ar su muke ta amfane ka ta amfane mu. Kar ka nuna ma yaron ka ya nemi kuɗi ko ya taimaki kansa, ka nuna masa ya taimake ka. Idan ya taso zai iya taimakon ka. Za ga yau wallahi wallahi akwai uban da na gari da yana siyar da wasu abubuwa ne a kasuwa. Ran da na gan shi da roban fiye wata a kansa, kaɗan ya rage in zubar da hawaye. Dattijo ne gashi ya tsufa, yana sana'o'i a kasuwa, kuma makwabcinmu ne wallahi. Ran da na gan shi da fiye wata a kansa, kaɗan ya rage in zubar da hawaye. Kuma na san yana da ɗa saurayi da zai iya masa wannan aikin. Amma ba a koya ma yaran su, ba su koya ma yaran su taimake su ba ko su taimaki kansu ba. Ka je ka duba yadda haka muke rayuwa da wallahi ba haka ba ne. Ba haka iyayenmu suka dora mu ba. Ka nuna ma yaranka ko kana da wadata, kar ka nuna ma yaranka gatan da wai zai ci gaba da samun gata, wai ga kuɗi ga kuɗi duk abin da yake so ka masa. Wallahi ka nuna mishi cewa tashi nemi nashi, saboda yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Ka nuna mishi ya tashi nemi nashi. Mahaifinmu ya sha lokacin yana raye zai ce ba na buƙatan ko sisin ku, amma idan mun samu kuɗi sai ce kai mahaifiyarku, je ku kai mahaifiyarku. Yana da kuɗi na sha zuwa zuwan ce a bani kuɗin makaranta, yana da shi sai ce ba zai bayar ba, ka je ka nema ka biya, ko kuma je ka nemo rabi in cika maka. Yana da shi sai ce nemo rabi sai in cika maka. Sai in je nemo rabi sai in ce to na samu rabi, sai ce to ga rabin je ka biya. Haka za ku koya ma yaranku, kar ku ba yaranku su lalace. In ba haka ba za ku kuka, al'umma za ta yi kuka da wannan yaran. Daga ƙarshe sai ne ya zama ɗan bangan siyasa. Shi kenan magana ya ƙare, an kashe rayuwarsa a tsaye, ya yi mutuwar tsaye. Kuma za ku tashi a gaban Allah ku yi shari'a da wannan yaran wallahi. Ba girin girin ba taimai, ku ta ƙaro mata kuna haihuwa yara ba tare da kuna la'akari da abin da yaran za su zama nan gaba ba. Wace irin rayuwa ce wannan muke yi?
Allah ta'ala ka shirye da mu. Liman ya riga ya zo, in Allah ya dan Allah ya kai mu lokaci za mu karasa wannan sharuɗa da muka ɗauko insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.